A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau mun zo muku ne da maganin sikila da yardan Allah, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma aka jarraba za a dace cikin ikon Allah da yardan Allah. Amma da Allah ku daure ku saurari wannan bayani da za mu yi har ya zuwa ƙarshe. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa, za a amfana cikin yardan Allah. Domin sikila wata ciwo ne da take yawan addaban mutane, wanda za ka ga ta ramar da mutum, mutum yana yawan rashin lafiya, wadda ake kiranta da amosanin jini. To insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka daure aka jarraba wannan magani daidai kamar yadda za mu yi bayaninsa, bi iznillahi subhanahu wa ta'ala za a dace cikin yardan Allah. Ita amosanin jini da aka fi sani da sikila takan iya hana auratayya ma idan an je asibiti an gwada an ga mutum yana da shi. Kuma wannan bayani da za mu yi ba ma amosanin jini kaɗai ba, ko mutum ya ga yana ramewa ne babu gaira babu dalili, haka kawai mutum zai ga lafiyarsa ƙalau amma yana yawan ramewa, shi ma in ya jarraba bi iznillahi subhanahu wata'ala zai rabu da wannan matsala ɗin insha Allah subhanahu wata'ala. Da haka za mu yi bayani a kai. Da Allah ku daure ku ringa jarraba sirrikan da muke baku a wannan tasha namu mai albarka. Kuma har yau ne farkon ziyartar ku, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana maganin cuta. Kamar yadda na ce muku, bayani shine wani maganin ciwon sikila mujarrabin insha Allahu, wato ciwon amosanin jini. Abin da kowa ya san shi, wannan babbar damuwa ce a halin yanzu. Tunda ko akan ta ma har akan fasa yin aure idan an yi gwaji. To duk wanda yake da wannan matsalar, ana samun ganyen ciyawar da ake ce mata zazan giwa, da fatan kun san ta, ga hotonta da na ɗaura a nan wurin. Sunanta zazan giwa. A shanya su su bushe, a dake su su zama gari. Sai ka samo nono ka ringa sha. Sai ka samo nono ka ringa sha da shi. Kuma insha Allahu wannan maganin, kamar yadda na faɗa muku, ko ba mutumin yana rashin lafiya ba, yana maganin kaga duk wani ciwon jiki, duk ciwon da ya shafi ramewa na jiki. Wanda haka ka ga kana ramewa babu gaira ba dalili, kai ba rashin lafiya ba, kai ba komai ba, kuma kana cin abinci garau amma ka kana ramewa. Insha Allahu ku jarraba wannan sirri da muke bayarwa a nan, da izinin Allah za ku dace cikin yardan Allah. Zan ƙara maimaita muku, duk wanda bai gane ba zan ƙara maimaitawa domin a fahimta. Maganin ciwon sikila ne mujarrabun insha Allahu, wato ciwon amosanin jini, abin da kowannen shi ya sani, an fi saninsa da sikila, kuma babbar matsala ce, babbar damuwa ce, babbar illa ce ga lafiyar ɗan adam. A halin yanzu dai tunda a kanta ma har fasa yin aure ake yi idan an yi gwaji wannan cuta ta sikila ɗin. To don Allah ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa mai fama da wannan matsala ɗin, sai a samo ganyen ciyawar da ake cewa zazan giwa. Ga hotonta dai nan mun ɗaura, zazan giwa. Idan baka sani ba, ka je wajen masu magani za su baka ita. Sunan ciyawan zazan giwa. To idan aka samo wannan ciyawar, sai a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe sai a dake su. Idan aka dake su sai su zama gari. Sai ka samo nono ka ringa sha. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, alfarman annabi, za ka rabu da wannan ciwo ta sikila bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan magani da kuke kallo ba sikila kaɗai ba, Yakan magance duk wani ciwon da ya shafi nau'in jiki da yake sa mutum yake ramewa. Ciwon da ya shafi ramewar jiki, in dai kana shan wannan, bi iznillahi subhanahu wata'ala za ka rabu da wannan ciwo ɗin. Tunda za ka ga wasu mutanen lafiyarsu ƙalau, amma suna cin abinci suna komai, za ka ga suna ramewa. To bi iznillahi subhanahu wata'ala, idan kuka jarraba wannan sirri, za a dace cikin yardan Allah. Da Allah, kamar yadda muka faɗa muku, ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, in har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu mai albarka. Ko muna tare da ku kamar yadda muke, duk da ma muna samun umarni daga wurin mai channel, ba mu ba asalin channel namu ba ne, amma insha Allahu muna tare da ku domin mun roƙi alfarma a wurinsa ya ringa ba mu dama muna kawo muku wa'innan gudunmawar. Insha Allahu subhanahu wata'ala kuma za mu ci gaba da kawo muku sirrika kala daban-daban akan wannan shafi bi iznillahi subhanahu wata'ala. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana ruwan cuta. In har yau ne kuma farkon ziyartar ku, sai ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Allah mana jagora, Allah ka mana ruwan cuta, dukkanin abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Yan uwa musulmi, a ringa daure ana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil bayan duk kowane sallan isha'i kafin a kwanta. Wannan magani ne na tsarin jiki da kuma magani na sharrin maƙiya. Da kuma a ringa daure ana karanta ƙul huwallahu ƙafa 10 a rana. Insha Allahu duk mai karanta wannan ba zai walaƙanta ba duniya da lahira. Kuma Allah ba zai hana shi abin da zai ci ba, Allah zai rufa masa asiri cikin yardan Allah. A ringa daurewa ana jarrabawa, a ringa daurewa ana jarrabawa. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ka mana ruwan cuta. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya sa mu dace.